Duka wayannan abubuwa din yakunu zalika birrifqin wasir. Ana so idan da ka yi nasiha wa liman, ka yi masa ta hanyar da ta dace, wasir da kuma asirce, bi ma'ana asirrance, da aka masa ta hanya ce mai wanda ta dace wajen gudanar masa da wannan nasiha, sannan kuma a sirrance, ba a cikin jama'a ba ka zo ka ce kaza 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 ba. A'a, idan ka ga yayi abin da ba daidai ba, sai ka kira shi a gefe ka gaya masa cewa wuri kazan nan yana da buƙatan gyara, ko wuri kazan nan yana da buƙatan ƙari da dai sauransu. Ruwiya Muslim fi sahihi, Imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahihi nasa, min hadisi Aisha radiyallahu anha, daga hadisin anana Aisha, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata yadda, take cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunazza'u min shay'in illa sha'nahu. Annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yake cewa lalle tausasawa da aka ce ka yi wa liman nasiha da tausasawa, annabi ya ce lalle tausasawa baya kasancewa a cikin wani abu sai ya ƙawata wannan abu. Idan aka ce an yi abu da tausasawa, to insha Allah da aka samu abun ya ƙawata, ya zama daidai yadda buƙatan jama'a yake ko kuma yadda shari'a take buƙatan a gudanar da shi. Yace sai ya ƙawata shi, wala yunazzi'uhu min shay'in illa sha'ana, kuma babu abinda babu rifqi bina, bi ma'ana tausasawa, ba zai shiga cikin wani al'amari kuma ya zama ya fita da cikin al'amarin ba, face al'amarin ya yi ya lalace, al'amarin kwata-kwata zai lalace ne, ya zama da ba shi da amfani. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Saboda haka da irin waɗannan hadisi da malam ya kawo akan maganar nasiha ga liman da kuma maganganun da ya kawo, na farko shine ya kawo maganar Imam Shafi'i, inda Imam Shafi'i yake magana a cikin wasu 'yan baitoci da ya kawo su guda uku, yake cewa ta'ammadni bi nushika fil firadi wa jannibni nasihatu fil jama'a, fa inna nushi bainan nasi naw'un min at-tawbihi la arda istima' wa in khalaftani wa asaita qawli fala tajza iza lam tu'til ata'a. Imam Shafi ya kawo innan baituka game da mi? Game da yin nasiha wa liman. Yake cewa ta'ammadni bi nushika fil firadi, idan da ka mun nasiha, ka tinƙare ni da yin min nasiha a lokacin da nake ni kaɗai, kamar yadda Malam ya faɗa cewa kar a yi wa liman nasiha a cikin jama'a. To shine Imamu Shafi'i yake faɗa cewa idan da aka mun nasiha a matsayina na wanda ne kuskure, to ka same ni a gefe ka mun nasiha, domin nasihan ta yi amfani. Ya ce wa jannibnin nasihata fil jama'a, ka nisanci yin mun nasiha a cikin jama'a. Idan da ka mun nasiha, kar ka mun nasiha a cikin mutane. Saboda haka idan da ka yi nasiha wa liman, ka ne tabbatar ka masa nasiha ne a ina? A gefen jama'a, ba a cikin jama'a ba. Saboda mi? Yin haka ɗin ba daidai ba ne. Ya ce fa innan nusha bainan nasi nau'un, ya ce yin nasiha a cikin jama'a wani irin nau'i ne minat taubihi, na tozartarwa, la ardastima, ya ce ba dan saurare ka ba, ba kuma dan ji abin da kake faɗa ba. Lalle idan da ka mun nasiha, to ka tabbatar ka mun nasiha ne a ina? A gefe wurin da babu jama'a. Yace domin yin nasiha a cikin jama'a wani irin nau'i ne na tozartarwa, ba kuma nasiha kawai ba. Sau da yawa wasu wurare sai ka ga idan ana so a ɗaukaka ko a ɗan yi wani abu maliman a.